Ana shirin zaɓen Ondo, jam'iyyar PDP ta ja kunnen shugaban APC Abdullahi Ganduje kan zaɓen da za a yi a watan Nuwamba. Jam'iyyar PDP ta gargaɗi Ganduje kan kalamansa da ya ce za su ƙwace dukkanin jihohin kudu maso yamma a Najeriya. PDP ta ja kunnen Ganduje da ya yi a hankali da yankin saboda sun waye a siyasa, ba kamar Edo ba ne da za a saye su. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar PDP ta mayar da martani ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje kan ƙwace yankin kudu maso yamma. Jam'iyyar PDP ta ce yankin kudu maso yamma ba kamar jihar Edo ba ne, inda ya ce kada zaɓen Edo ya yaudare shi. Ganduje ya sha alwashin ƙwace yankin Yarabawa. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Debo Ologunagba shine ya aika wannan gargaɗi a jiya Litinin 21 ga watan Oktoban 2024, a cewar rahoton jaridar Punch. Ologunagba ya ce yankin kudu maso yamma ba kamar Edo ba ne da za a ƙwace ko a siya a zaɓen kamar yadda APC ke yi. Wannan martani dai na zuwa ne bayan Ganduje ya sha alwashin cewa APC za ta ƙwace dukkanin jihohin yankin guda shida. Ganduje ya faɗi hakan ne a birnin Akure da ke jihar Ondo a ranar Lahadi 20 ga watan Oktoban 2024 yayin jawabinsa. Jam'iyyar APC dai na riƙe da jihohin Lagos da Ekiti da Ondo da kuma Ogun, inda PDP ke jagorancin Oyo da Osun. PDP ta ja kunnen Ganduje kan zaɓen Ondo, sai dai jam'iyyar PDP ta yi martani ga Ganduje inda ta ce kalaman nasa shiririta ne kawai da rashin tsari, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Wannan gargaɗi ne, mutanen yankin kudu maso yamma wayayyu ne a siyasa, sun san abin da suke so. Kamar yadda Ganduje ya je Ondo yake faɗin abin da ba su dace ba, wannan barazana ne ga dimokuraɗiyya. Ya kamata ya yi a hankali da yankin. Zaben Ondo ba irin wanda ya saba gani ba ne. 'Yan jihar sun shirya tsaf domin zaɓen PDP, a cewar Debo Ologunagba.